Aka zagaya kusa yanzu an ce yan keke napep da an gansu hoton Imani.
Eh, Imani.
To wannan wata ɗaukaka ce da kuma Allah ya kawo da kira da mun ka ansa na al'umma, shi yasa 'yan uwa ke ta muna fata alkhairi, suna ta yi muna gudunmuwa kala kala.
To abu na ƙarshe, kasancewar muna kallon mu da sauraron mu da yadda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da masana kuma matasa 'yan gwagwarmaya wanda suka ba da gudunmuwarsu akan kafuwar wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo na farko muna ansa bakoncin Honorable Abdulkahar Aminu, wanda aka sani da Imani, kuma mataimaki na musamman ga kwamishina na ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na jihar Zamfara, Honorable Engineer Ahmad Garba Yandi. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalan wannan shirin. Honorable, kasancewa wannan shiri Kano na farko, kuma ga al'ada idan muka gayyato bako a irin wannan ɗaki namu, mukan so mu ba shi dama ya gabatar da kanshi, ba don kuma ba don masu kallon mu sauraron mu san da wa muke tattaunawa. Da ƙarshe, da farko muna son kaɗan ba mu tarihin rayuwarka, ba don komai muke haka ba saboda matasa su masu tasowa, irin gwagwarmaya da aka yi kila tun daga neman ilimi na boko na Muhammadiyya har aka cimma wannan.
Tabbas haka.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda na faɗa ma, sunana Abdulkahar Aminu, wanda aka fi sani da Imani. An haife ni a shekarar 1995, 1 ga watan Januwari. Na yi primary school a Township Model Primary School na fara, daga nan na koma a Yabo International School gangaren Kwata, na ƙare a 2006. Daga nan na samu tafiya makarantar College of Islamic Science Gusau, na ƙare a 2014. Daga nan na garzaya zuwa Harris University Togo, na kammala digiri a kan Information Technology. Daga nan na je bautar ƙasa, alhamdulillahi kuma mun kammala lafiya. Na yi karatun Islamiyya a Mahadul Qur'an da ke Kwanar Dango. Na yi karatu a Zawiyar Sheikh Aliyu Dango da take a nan kan wuri Gusau. Alhamdulillahi, a haka muka ta gwagwarmayar rayuwa har muka kai yau ga matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu a gare shi. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin rayuwata da haihuwata da aka yi kawo yanzu. Alhamdulillahi, ga shi kuma mun haɗu cikin gwagwarmaya ta siyasa, wadda mun fara wannan gwagwarmaya ne tun daga 2011 da mu aka fara gwagwarmayar siyasa. A 2015 an yi da mu, a 2019 da mu aka yi gwagwarmaya, aka yi GL da mu, har muka zo a 2023 da Allah ya ba His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare nasara, da mu duka aka ta wannan gwagwarmaya har kawo yanzu da ake wannan magana. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da wannan ni'ima.
Sai dai abin da kan mance, a gefen iyali fa?
A gefen iyali, alhamdulillahi, na yi aure last year September. Lallai na yi aure wata 11 da na wuce zuwa shekara yanzu insha Allah.
Masha Allah. To Allah ka sa ma rayuwa albarka. To Honorable, kasancewar ka matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda ka ba da gudunmuwarka a kafuwar wannan gwamnati ta His Excellency da Tora da Dare, wanda duk inda aka shiga lungu da saƙo da kai aka shiga. Mu mun shaida, saboda duk inda aka shiga muna ganin ka. Kwatsam sai yanzu muka ga a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, muka ga irin hotunan ka da suke karaɗe shafukan sada zumunta, inda na neman ka fito takara ta Gusau ta ɗaya. Kasancewar wannan kuma kujera ce wadda matasa suke riƙe da ita ma a halin yanzu. Shin menene dalilin wannan kiraye-kirayen al'umma na ka fito ka nemi wannan kujera a halin yanzu?
To alhamdulillah, kamin wannan tambaya, ni kaina na zauna ina nazari. Ko da yaushe idan na shiga social media, aka haɗu da ni wurin majalisa ko ina, sai a ce ya kamata in fito takara, in zo in jagoranci al'umma a Gusau ta ɗaya. Ban taɓa tunani ko da sanin zan yi takara ba, amma al'umma sun ta kira, sun ta kira, na ta making consultation, ina ganin mutane in ji ra'ayoyinsu daban-daban. Da ƙarshe dai har muka yi making decision cewa tun da dai al'umma ne suka nema, Suka ce ya kamata, to baka san baiwa wadda Allah ya ma ba, ya kamata ka ansa wannan kira. Ina gaya ma, cikin ikon Allah da muka tattauna muka ga mun samu matsala, sai muka ce to insha Allah mun yanke hukunci, za mu zo mu yi wannan takara, mu ansa kiran da al'umma sun kamuna, kuma za mu yi wannan takara ne tsakaninmu da Allah. Ba za mu yi ƙarya ba, ba za mu yi yaudara ba, ba za mu yi wani shaci faɗi ba. Duk abun da zai kawo ci gaba ga matasan mu shi muke buƙata. Alhamdulillah, kuma gwamnati ce aka yi ta matasa. Duba da yadda His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ake gabatar da gwamnati, kai kasan ta matasa ce. Idan ka duba duka appointment inda Dauda Lawal Dare, za ka isko cewa matasa suke da 70% na wannan appointment da za a yi. Tun daga ciyamoma kai, tun daga lokacin da aka yi kantomomi an kai ciyamoma, za ka isko matasa ne a riƙe. Yanzu a ciyamoma da ake da su guda 14, guda 12 da nake gaya maka duka matasa ne. To yana da dalilin da ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Ya kamata tunda al'umma sun kira mu, suna ganin kuma muna iya wakilci nan, to mu fito mu ansa kiran su domin mu je mu samu kyakkyawan wakilci a wannan majalisa ta Gusau ta ɗaya.
To a wani labari da muke samu ma, a wannan kujera da kake nema, kusan za mu iya cewa ɗan takara ko kuma wanda ke ci a halin yanzu, kusan kai ne a gaba-gaba wurin zaƙulo shi na cewa ya tsaya, amma kuma kwatsam yanzu kuma kana neman wannan takara. Menene kana ganin wannan? Ba wasu suna iya ganin kamar ƙila duk da yake nema halat ne, kowa zai iya nema kuma kowa zai iya fafutuka da sauransu, amma suna iya ganin cewa to an kai haka yanzu kamar an rabu ne koko dai?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai. Haƙiƙa ni ina iya ce ma ina cikin gaba-gaba waɗanda suka jawo Ibrahim ga harkar wannan tafiya. Amma ba wai mun ga gazawarsa ba ne ko a'a. Kira ne na al'umma. Suna tunanin ƙila akwai inda ya kamata a yi masu gyara ba a masu ba. Wanda ƙila sun ba da shawarwari ba aiwatar ba ne, wannan ban sani ba tunda yanzu ba tare muke irin wannan sosai ba. Amma al'umma ne sun hakira suka ce suna so a yi kaza. Shi shugabanci Allah ka ba da shi, kuma Allah ya ba shi, kuma mun mishi fatan alkhairi. Ko gobe abu na shawara mai kyau ya tashi, mukan kira mu ba da shawara. Idan an yi shikenan, idan ma ba a yi ba, muka ci gaba da ba mutane haƙuri, mu ce insha Allahu abun nan za a yi shi. To ni ba rabu da Ibrahim ba, abokina ne, amini na ne, ɗan uwana ne. Ko wace mu'amala ta Ibrahim ta taso ya neme ni, zan shiga in ta da ni 100%. Na ansa kira ne domin wannan gyare-gyare da al'umma suke so a yi a Gusau ta ɗaya, a kawo musu sabon sauyi, shi a dalilin da ya samu ka ansa wannan kira. Amma ba mu da wai wani cewa an rabu ne ko a'a, alaƙar da muke da ita da har gobe wannan alaƙar tana nan ta mutunta juna da mu'amala mai kyau, da ikon Allah kuma za mu ci gaba da yin ta.
To yanzu idan Allah subhanahu ta'ala ya ce ai ara ma wannan dama a 2027, wani irin sauyi ko kuma wani irin ci gaba za ka kama wanga yanki na Gusau? Saboda idan aka ce Gusau, za mu iya cewa babu wani ɗan majalisa wanda ke fuskantar kila irin ƙalubale irin wannan ɗan majalisa, saboda irin yawan population da akwai da kuma irin mutane waɗanda sun kasan kansu, babu shugaban da ke shan wahala irin wannan yanki. Wani irin ci gaba za ka kawo, kasancewa kai matashi ne kuma ka ga abubuwa da yawa?
Alhamdulillah, idan Allah ya ba mu nasara a shekarar 2027, muka yi nasara muka ci wannan zaɓe, da ikon Allah za mu kawo sauyi kuma za mu kawo tsarin tsari. Shi wakilcin al'umma, idan Allah ya ɗora maka nauyin wakilcin al'umma, ba wakilci ba ne na zuwa ɗumama kujera ba, a'a, wakilci ne wanda Allah ya ɗora maka ta Gusau ta ɗaya innan za ka tashi ka yi hoɓɓasa ka nuna cewa jajirtacce ne, abinda al'umma sun ka turo ka kai shi ka zo yi. Za ka tashi ka ga bayanansu, ƙorafin da suka yi maka shine wa aka so ka kai majalisa. Ba an ce ka je ka zama ɗan anshin shata ba, a'a, me a ƙorafin al'umma? Wanga yanki na Galadima suna da matsala kaza, yankin Mayana suna da kaza, yankin Tudun Wada, Sabon Gari da sauransu sun kira ka, to kai ya za a kai ƙoƙari ka tabbatar da ka kai wannan motion ɗin kuma an yi shi. Kamar irin yanzu matsalar tsaro da ake ciki da matsalar ilimi da taɓarɓarewar ruwan sha da sauransu, duk irin wa'innan ya kamata a matsayinka na ɗan majalisa, wannan koken da al'umma suke kuka da shi koyaushe, ya tabbatar da an na ganin ka a majalisa kana kai wannan koke. Ni wallahi ba inda na iya in ba Gusau ba. Idan Allah ya bani wannan, ina ma mutanen Gusau ta ɗaya alƙawarin ko ina ba zan je ba, ina nan tare da su 100%. Kuma koken al'umma za mu kai shi, za mu kawo sauyi ta fannin ilimi, Duk inda za mu kai kokenmu kan inganta makarantunmu, da ikon Allah za mu kai. Alhamdulillah, ya kowa sani His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare har jira ya kai a kawo ƙorafi akan matsalar karatu, ko ƙorafi akan matsalar tsaro, ko ƙorafi akan abin da ya shafi al'umma. To don haka mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda Allah ya ba da shugaba wanda ke sauraron ƙorafi. Da ikon Allah, duk inda al'umma sun gaya mana ƙorafin su yake, za su ga canji na alkhairi, za su ga sauyi, kuma za a nuna musu cewa lallai majalisa mun zo ta ne, ba mun zo zaman kujera ba ne, a'a, mun zo wakilcin al'umma ne da ikon Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye yanzu haka muna tattaunawa tare da Honorable Abdulkahar Aminu, wanda aka sani da Imani, kuma mai neman tsayawa takara Gusau ta ɗaya a 2027. Honorable, kasancewar ka wanda da kai ake gudanar da wannan gwamnati a halin yanzu, kuma mun ga irin yadda wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Lawal Dare ta yi ayyuka lungu da saƙo. Ko za ka iya ba mu irin achievements ko kuma irin scorecard, ko kuma za mu iya cewa irin nasarorin da wannan gwamnati ta samu a cikin shekara 2 a taƙaice?
Alhamdulillah, ai abu ne wanda yake buɗe, wanda yau ko maƙiyin Allah ya zo jihar Zamfara ya san jihar Zamfara ta canza. Zan ƙara ma da inda nake son in wakilci Gusau ta ɗaya. Duk titin da ka sani wanda ya lalace aka kasa gyara, His Excellency ya gyara shi. Yanzu Gusau, in ka zo Gusau za ka tamkar kana Abuja ku, saboda irin canji da ta samu. Yau na raki His Excellency a makaranta da aka Gigas, wadda shekara da shekaru an kasa gyaran wannan makaranta. Amma yau an waye gari an mata gyaran da makarantar nan ko Abuja take, ko a Abuja aka yi wannan makarantar ta kai. To kaga ko ai mun samu ci gaba, alhamdulillah. Babu titunan mu da ba a yi ba. Ga sunan ne, in ka hau wanga titi ka sauka titi za ka hawa, in ka sauka titi. Yanzu da nake ma titin da zai kai ni gidana daga Zanna Road zuwa Abarma, abun da nake gaya ma an yi Dunlop, kuma Dunlop mai kyau, wanda titi ne in ka hau za ka yaba. Kaga ko alhamdulillah akwai ci gaba. Kuma alhamdulillah fannin tsaro, kai ka sani cewa yau sharabon da ka ji an ce an shiga wuri kaza ko wuri kaza, yana ɗaya daga cikin nasarori da His Excellency ka samu a koda yaushe, wanda koda yaushe kuma muna mishi fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa mishi, ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwar aiwatar da abin da al'umma suka zaɓe shi a kan shi.
To, kamar yadda kuka gani dai haka, yanzu dai muna ci gaba da tattaunawa tare da Honorable. Abu na kusa da ƙarshe, kasancewar lokaci da ake ɗeba ma wannan ya fara hararar mu. Honorable, gashi kamar yadda wani ya tambaya a kwanakin baya, yana ganin keke napep kusan za mu iya cewa lungu da saƙo suna zagayawa da hotonka. Menene sirrin?
Alhamdulillah, kyakkyawan mu'amala ce da muka yi da su. Muna zaune nan wata rana su wani ɗan uwa ya kira ni. Ya ce da Allah ƙungiyar mu ce ta 'yan keke napep, muna so mu yi tafiya da kai. Kuma ba mu buƙatar ko sisin ka. Kyakkyawar alaƙa da mutuncin da mun kai da mun ka ga ka ansa kira al'umma. To da Allah muna so mu zo mu yi zama da kai, ka ba mu lokaci. Na ce ni ina da lokaci ko yaushe, ina zan zo in sami? Sun ka ce a'a, su ke so su zo su isko ni. Suka isko ni ciki, wani ɗan uwa ya kawo sticker ya ce shi gudunmuwar da ya yi min kenan.
Masha Allah.
Aka liƙa ma keke napep sticker, shi yasa duk inda za
Hararen 2027. Kuma na san mai girma gwamna insha Allah yana neman tsayawa takara ko kuma zai ƙara neman 2027.
Insha
Kasancewar jihar Zamfara jiha ce wadda take da 'yan adawa kama daga APC da sauransu. Ya kake ganin irin yadda kwalitin shi Dr. Dauda Lawal yake da kuma sauran irin su, aka ce Abdulaziz, aka ce su Matawalle, kana ganin ba akwai shiri ba, akwai ɗaura ɗamara ba a
Alhamdulillahi, babu wata ɗaura ɗamara. Mu ba wani abu da za a sake gaya muna jihar Zamfara, saboda duk ni'ima da Allah ka yi ma ɗan adam ya mu da
Duk irin alkhairan da suke yi na ba da abinci gobe da sauransu.
Ai a baki yake, a gani a ƙasa shi ne. His Excellency ya daɗe da wuce wannan wurin. An ce ba zai iya ba, wane da wane da wane, His Excellency ya kakaɓe su ya samu nasara da ikon Allah. Kamar yadda kullum yake faɗi, yana cewa da ikon Allah insha Allah. To ina tabbatar maka da cewa idan gobe aka aza akwatin zaɓe, His Excellency zai ci zaɓe 100%. Babu ba ni shakkar cewa His Excellency zai ci zaɓe 100%. Gobe a aza akwatin zaɓe, da ikon Allah zai yi nasara kuma zai ci zaɓe, saboda har gobe al'umma na tare da shi.
Suna ba shi cikakken goyon baya, suna nuna ƙauna gare shi. Don haka wai wani ya zo ya gaya ma wai akwai ƙorafi ko akwai ƙalubale, wallahi a PDP babu wani ƙalubale. His Excellency ya ɗauke wani ƙalubale, ya ɗaura ɗamara, kuma zai yi nasara da ikon Allah.
To, da ƙarshe, me fata ka ga al'ummar jihar Zamfara ko kuma yankin ka waɗanda suke neman ka tsaya takara?
Alhamdulillah, fata na gare su cewa ina mai masu albishir. Akwai kyakkyawan wakilci tafi. Kuma da ikon Allah bayan sallah za mu yi tsare-tsare, za mu yi kwamitota, za mu ci gaba da mobilization. Duk inda ya kamata mu shiga mu nemi jama'a, za mu shiga lungu da saƙo, za mu yi tafiya ta amana wadda ba za mu yi yaudara ba, wadda su da kansu za su ji daɗinta da ikon Allah, ina gaya musu.
To amma dai honorable, in baka mance ba, za mu iya ganin cewa wannan kujera da kake nema kusan mutane kamar sun fi raina ta. Yanzu za mu iya cewa kusan duk wani wanda ke ganin cin ta, yana ganin cin ta kusan a APC ne, a PDP sai ya ga ya faɗa mata. Kana ganin kai kana da capacity da za ka iya abun nan? Saboda yanzu akwai wani mataki da za a bi a nan gaban, za a shiga sayan form. Idan aka sayan form akwai primary election. Kana ganin duk wannan tsarin za ka iya tsallake shi?
Sosai ko, alhamdulillah, duka wannan da ikon Allah za mu yi, kuma za mu ba mutane mamaki. Idan ma wani wai yana tunanin cewa ba za mu iya ba ko wasa muke yi, to Allah ya ba mu auren rai da lafiya, shi da kanshi zai tabbatar da cewa lallai capacity nan da ake faɗa muna da shi, zai tabbatar da cewa muna da shi da ikon Allah.
To, muna godiya bisa ga lokacinka da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka anshi goron gayyata mu ba don komai ba don mu tattauna tare da kai ga irin abubuwan da muke gani a kafafen yaɗa labarai na zamani, fastocinka da kuma irin alkhairanka. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Abdulkahar Aminu, wanda ake sani da Imani, kuma mai neman tsayawa takara a Gusau ta ɗai, kuma mai baiwa personal assistant to the Honorable Commissioner of Local Government and Chieftaincy Affairs, Engineer Ahmad Garba Yande. Dan kai dai muna godiya once again.
Godiya, ni ma ina godiya sosai.
To Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.